Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanku da zuwa wannan tasha tamu ta ‘Yan Rahim TV. To fa, ana wata ga wata. To, wane ne shugaban Tijjaniya a Najeriya? To, wannan an san za mu ji shi daga bakin Malam Sani Isa Kano. To, mu kakkaɗe kunnuwanmu domin mu ji bayani daga bakin malam.
Da farko, kafin mu rufe karatunmu, za mu yi nasiha, ko in ce ina da wata 'yar nasiha ga 'yan Tijjaniya. Nasiha da nake da ita ga 'yan Tijjaniya nasiha ce kamar haka. Na taɓa yin irin ta amma guntuwa, amma yanzu cikin minti 5 ko wani abu mai kama da haka zan ɗan buɗa ta kaɗan, saboda irin abubuwan da suke faruwa idan wani abu ya faru. Na farko, na zaɓi da ya musu wannan nasiha ne saboda ni a wurina na yadda saboda mutum yana ɗariƙan Tijjaniya bai bar musulunci ba. Amma a cikinsu akwai waɗanda suke biyarin su 'yan Tijjaniya ne, amma a aƙida ta, ba ma ni kaɗai ba, ta duk musulmin kirki, wa'innan arna ne tsantsa, irin su Anisi da irin su, ya suna wancan cikakken arnan nan, na wancan ɗan anti, ba ɗan jahannama, ɗan jahannama kawai bai da alaƙa da Tijjaniya. Ɗan anti da ɗan anti da Alhaji Anisi, waɗannan ba musulmai bane ba ko kaɗan, ba su da alaƙa da musulunci, 'yan iskan gari ne kurin. Saboda haka in nace 'yan Tijjaniya, ba na nufin da su ɗan anti a ciki ko su Alhaji Anisi, ina nufin gangaren 'yan Tijjaniya waɗanda su kurin harkan Tijjaniya su suka sa a gaba, ba irin ƙuduri ne da su irin na su Anisi da su ɗan anti ba. To, da farko, nasiha da nake da ita har yanzu, ina muku nasiha akan bin shugabanci da har yanzu ya gagare ku, ku 'yan Tijjaniya kenan. Bin kalifan ku da ya gagare ku har yanzu. Wato wani zai ce, to dukansu ne ba dukanku ne ko duka 'yan Tijjaniya ne ba sa bin kalifanci? A'a, ba duka bane, amma wani kaso mai tsoka daga cikin 'yan Tijjaniya su ne wa kalifancin su kafar ungulu. Kuma abin mamaki, abin da zai baka mamaki, waɗanda suke wannan kafar ungulun har da 'ya'yan babban gidan da bai kamata a ce su suna cikin waɗanda za su yi wa kalifancin Tijjaniya kafar ungulu kamar haka ba. Wani zai tambaye ne ce, 'yan wani gida ne? Ba 'yan wani gida bane, 'yan gidan Malam Ɗahiru Usman Bauchi ne. Na farko, abin da nake so in faɗa wa mutane waɗanda in ba su san abin da zan faɗa ba yanzu su sani, Malam Ɗahiru Usman Bauchi, kamar yadda yana raye a yanzu, duk da dai tsufa ya cin masa, Allah ya ƙara masa lafiya, akwai lokacin da aka naɗa kalifan Tijjaniya, wato sarkin Kano na yanzu kenan, Sunusi Lamido Sunusi, akan kalifanci. Da kansa Malam Ɗahiru Usman Bauchi ya yi masa mubaya akan wannan kalifancin. Kowa ya san an yi haka, ya yadda da kalifancinsa, kuma akan haka ake tafiya. Akan haka suka zauna tare da shi khalifa ɗin Sunusi Lamido Sunusi, suka zauna suka tattauna a randa shehi ya wacce mubaya ɗin. To amma abin da zai baka mamaki, sai ka kasa gane irin lissafin da ake yi. Sai gashi cikin gidan shehin, kamar yadda na faɗa a baya, waɗansu su ne wa kalifancin kafar ungulu. Na farko, kamar yadda na gaya muku a baya, wani zai ce, to ni da ba ɗan Tijjaniya ba, lallai da gaske ne, ni ba Tijjani ba ne ba, amma me yasa na damu da sai na dinga gaya musu gaskiya? Kamar yadda na faɗa muku a farko, na yadda musulmai ne, kuma Allah subhanahu wata'ala ya ce, innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Wannan dalilin ne yasa ba wai yan Tijjaniya kawai ba, duk wanda musulmi, in dai musulmi ne ya kauce, mu za mu zo mu yi masa nasiha, ya ga dama ya ɗauka, ya ga dama ya bar mana kayan mu. Kaucewa sabawa shugabanci sabawa Allah ne. Kamar yadda kun sani, wannan maganar da nake faɗa ba wai abin da ba ku sani bane ba. Allah subhanahu wataala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu atiiullaha wa atiiur rasul wa ulil amri minkum, fa in tanaza'tum fi shay'in farduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Ku duba ku ji abin da fa Allah ya ce, in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Allah subhanahu wataala ya faɗi wannan, kuma kun sani, amma wasu ku sun take wannan kenan. Bayan wannan, waɗanda suke 'ya'yan gidan shehi ne da suka saba shugabancin, ba wai Allah kawai suka saba ba, sun saba wa shi shehin kansa, sun saba wa mahaifinsu, wanda kuma saba wa mahaifi Lallai babban ci baya ne, babban koma baya ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa abudullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana. Al ihsan a nan ana nufin me? Biyayya. Ba ana nufin kurin ɗaukan kuɗi ka ba mahaifinka ba, a yi masa biyayya akan abin da shi mahaifin naka ya yarda da shi. Domin mu mun yadda fa shehi ya yarda da shugabancin nan domin ya yi mubaya'a. Bayan wannan, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa wasainal insana biwalidayhi ihsanan hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha. Kaga nan ma Allah subhanahu wa ta'ala me ya ce? Ya ce wa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mun yi wa ɗan adam wasiya da yayi me? Da yayi iyayensa biyayya, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wa sallama a wani hadisi ingantacce aka tambaye shi, ayyul a'zam, ayyul dhanb a'zam, ayyu dhanb a'zam, wani zunubi ne yafi girma a wajen Allah? Annabi sallallahu alaihi wa sallama cikin zunuban da ya jero ya ce akwai uququl walidain, akwai me? Akwai saba wa iyaye cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya jero cikin abin da ya fi girma a gurin Allah subhanahu wata'ala, ma'ana zunubin da ya fi girma. Saboda haka shi yasa bayan wannan masu irin wannan su sani, kuma sannan su ɗin iyaye mutum ya ji tsoron Allah ya koma yana musu biyayya, akwai tarin lada mai tarin yawa. Kamar yadda Allah subhanahu ko Annabi sallallahu alaihi wa sallama da aka tambaye shi ayyul a'malu ahabbu ala Allah azza wa jal, wasu ayyuka ne suka fi soyuwa gurin Allah bayan sallah da Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kawo, ya ce yin sallah farkon lokacinta, sai ya ce me? Sai ya ce birrul walidaini, biyayya ga iyaye guda biyu. Duka kaga wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kawo su a babi na bin iyaye, can kuma a babi Allah subhanahu wataala shi ma can ya kawo waɗancan a babi na bin iyaye. A cikin su duka abin da na kawo, inda ne kuskure sai a yafe ni a ciki, amma dai Allah subhanahu wataala duka ya kawo wannan, kuma kun san wannan. Amma da haka abin mamaki sai ga waɗanda suke 'yan gidan malinta, 'yan gidan babban gida a cikin ɗariƙa ɗin, sai ga su su ne suke wa shugabancin nasu kafar ungulu. Wannan nasiha da nake muku ita ce nasiha ta ƙarshe, wataƙila daga ita mu za mu daina muku nasiha, za mu bar ku duniya za ta gaya muku, domin kuskure ne kuke yi. Na farko bari mu buga muku wani misali wanda ina jin wannan misalin shi kaɗai ya ishe ku aya, ku 'yan Tijjaniya da kuka ƙi yarda da shugabancinku. Na farko ku kalli ƙungiyoyin Najeriya, ƙungiyoyin da muke da su a Najeriya gaba ɗaya, da ɗariƙar ku ta Tijjaniya ɗin, da ɗariƙar Ƙadiriya, misali manyan zan lissafa, da Shi'a da Izala, duka idan kun je ku je ku duba, ku zauna ɗaki ku tuna, duka waɗannan da kuke da su, babu fa waɗanda suke a duniyance suke da shugaba da yake da kwalitin naku a duniyance. Ba tafiyar da take da shugaba mai quality irin kwalitin naku shugaban. Ni yanzu ba maganar imani nake yi ba, domin imani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce me? Attaqwa hauna, kuma Allah ya ce wala tuzakku anfusakum, kar wani ya tsarkake kansa ya ce shi yana da imani. Yanzu ba maganar imani nake ba, ina magana ne kan abin da duniya take haska, abin da duniya take gani, abin da duniya take kai a yanzu. Ku 'yan Tijjaniya, ku gaya min jagoran da yake da kwalitin naku a duniyance. Duk wani abu da ake nema a duniyance, ko duk wani abu da ake nema a addinance da za a tinkaru ko ina ne a je a nema, a ce ko waɗanne su ba da jagoransu a tafi da shi. Wallahi duniya gabaki ɗaya, idan jagoran ku ya tsaya a gaban kowaye a duniya, zuciyarsa na karkarwa, saboda an san jagoran ku waye. Amma abin mamaki, ba ku gode wa Allah da kyautar da ya muku ba, domin a duniyance jagoranku ba irin na sauran tafiya ba ne gabaki ɗaya, a duniyance nake magana. Kuma sannan lallai zai zama kun yi wa Allah butulci. Allah ya muku kyauta da jagora irin naku, amma daga baya ku koma kuna butulci, kuna masa bore, kuna kin yi masa biyayya. Ga sabawa Allah da kuka yi, ga sabawa iyayenku da waɗansu suka yi a cikin su, suka ƙi biyayya ga shugabancin. Bayan wannan sannan kuma ga ci baya da kuke ja kanku a duniyance da take samun ku, domin ai zai zama abun kunya a ce in an ce waye shugaban 'yan Shi'a, za a ce akwai Malam Ibrahim El-Zakzaky, shine shugaban 'yan Shi'a, kowa ya yarda da wannan. An ce waye shugaban Kadiriya, 'yan Kadiriya gaba ɗaya za su ruɗe, sun yadda sun amince Sheikh Karibullah Nasiru Kabara, Allah ya baban su gafara, shine shugaban su, duka sun yadda da wannan. In an ce waye shugaban Izala ɓangaren Kaduna ko Izala ta farkon, za a ce ɓangaren su Balalau, Balalau shine shugaban su gabaki ɗaya, ba mai ja. In an ce ɓangaren Jos, za a ce Malam Sheikh Sani Yahaya Jingir shine shugaban su, babu wanda yake da ja a wannan.
In an ce kai, in an fita ma daga musulunci, aka ce waye shugaban Kiristocin Najeriya, akwai shugaban kan wanda shi ke jagorantar su. Amma ku ɗariƙar Tijjaniya a yau an ce waye kalifan ku, akwai wanda suna da ja, ba kuma yadda ba. Kuna ganin yayi daidai? Kuna ganin tafiya yayi daidai? Ina so in gaya muku wani abu. Wallahi tafiyar kunnan da kuke gani taku kaɗai tafiyar, idan kuka tsaya kuka bi shugabancin ku ya kafi standards, wallahi duk wata balahira da take tunkaro musulmai, kuna da jagoran da in kun mara mar baya za ku je ku tunkare ta, kuma billahi lazi za ku yi musulmai maganinta. Amma ba ku san haka ba. Saboda me? Saboda jagoran ku ai dan gaske ne, ya kai babu inda in ya je ba za a saurara masa ba. Amma matsalar da take faruwa, saboda haka sai kuka yi bi babu shi matsayin da ya kamata ya samu a matsayinsa na jagoran ku a tafiyar taku. Saboda haka sai ya gaza samu ta wani ɓangare. Shi yasa duk wata balahira da take tasowa ta abin da ya shafi sarautar Kano, da kuwa ke yin amfani, da kuwa ke amfani ake assasa duk rikicin da ake yi. Ƙarya ne duk wanda ya ce ba da kuwa ke amfani ba, ƙarya ne. Waɗannan da kuke kafar ungulun, da kuwa ake amfani, ake me, ake jawo wa al'ummar Kano da masarautar Kano ci baya, ana amfani da ku, ko kun sani ko ba ku sani ba. Waɗannan da ba ku yadda ba, wallahi yau da za ku yadda, da za ku haƙura, ku cure, ku ji tsoron Allah, ku cure, ku mara wa shugaban ku baya, ku ce kun ki, ba ku yadda ba, ba wanda ya sai ƙara dakale wa kalifan ku hanci. Babu wanda ya isa a Kano ya ƙara cewa sarki guda biyu ne. Dole a dawo a yadda a bi ku akan sarki ɗaya ne, domin harkar siyasa ake yi. Inda jama'a suka karkata, 'yan siyasa nan suke bi. Amma sai kuka yi abin mamaki, sai kuka bi san rai, san zuciya. Domin yanzu ba ma ba kuɗi kuka bi ba, san zuciya kurin kuke bi, abin da kuka ga dama. Saboda haka da wannan nake muku nasiha, ya kamata ku yi kanku faɗa, ku sani a Najeriya kaf duk ƙungiyoyi ku kaɗai ne kuke ja in ja da kalifan ku, ba ku yarda da shi ba. Kuma kun ƙi ku kawo wani kalifan wanda ya fi shi, domin ba ku da shi. Domin wallahi ko duk kalifan da za ku kawo, za ku kawo wanda bai kai shi ba ne. Domin jagoranci a yanzu irin da duk wata ƙungiya da take ta musulunci ce ko ba ta musulunci ba a Najeriya, wallahi sai wanda ya shirya irin shirin waɗanda kuka ga ana ba su shugabanci irin wanda ake bawa a yanzu a rikon ƙungiyoyin addini ko wani abu na wanda ba addini ba. Amma har yanzu kun ji ganewa. To da wannan nake muku nasiha, ya kamata ku yi kanku faɗa. Na farko, ku yi wa tafiyar ku gata. Na biyu, ku yi wa Kano gata. Na uku, ku yi wa Arewa gata. Domin in kun dunkule duka waɗannan abubuwan, gata kuka musu. In kun tafi a wargaje, duka kun wargaza waɗannan ɓangarorin guda uku, kuma Allah ba zai bar ku ba. Wallahi Allah zai riƙe ku riƙon gaske duniya da lahira. Da wannan nake wa kaina nake muku nasiha, lallai mu ji tsoron Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana daidai ya ba mu ikon bi, ya kuma nuna mana kuskure ya kuma ba mu ikon kauce masa. Wassalamu alaikum.